An ba da kuɗi a rarraba, duk da a cikin rabon ma ba ya adalci ba, don ba za ka ɗauko biliyan 5 ka ba wa jihar da take da local government 44, ka ɗauki kuma the same amount ka ba wa jihar da take da local government guda 8. Hatta da araban ba ya adalci ba. Ku tuna irin wannan tallafin 'yan watanni da suka wuce kafin ku zo ku, wasu ne akan kujerar an babba su irin wayannan abubuwan. Wasu sun yi abin da ya dace, wasu ba su yi abin da ya dace ba. Ya zama muku darasi, ya zama darasi. Ba kuɗi ne na gado ba, tallafi ne. Ka tallafa wa na ƙasanka aka baka. Yayan wana masu girma, kayan abinci kullum sai hauhawa suke ta yi, farashin yau daban gobe ma daban. Shekaru 3 ko 4, ko in ce shekara 10 da ta wuce, wani azumi da muka yi, in ba ku manta ba, farashin sukari ya dinga hawa, ya dinga hawa kamar wutar daji. Cikin mako ana gab da Ramadan sai da ya haura 30,000 da wani abu. So da shugabanci ya yi aiki a wannan lokacin, ƙasa da awa 24 farashin ya dawo daidai, kuma bai sake tashi ba. Kaga ashe kyalewa akai, kyalewa akai. Har cikin kasuwa aka dinga shiga da spy da komai, da gangan za a zo a ce ma nawa, kana ƙara yadda aka ce sai a rufe shagon a kama ka. Me yasa ba za ku ɗau irin wannan matakin yanzu ba? Yayan wana masu girma, mai tsawwala mutane farashin kaya haka kurin ana cikin aunawa sai ce a dakata, sai a rufe, an ƙara naira 50 50, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bashi. Mutane sun zo dole su siya. Ka sayi kaya, an rubuta maka invoice, ka rubuta, ka ce bari in je in dawo, ka tafi wani kantin za ka siyo wani kayan, kafin ka zo wannan mai invoice ya ce an ƙara naira 50. Akan wani dalilin? Kawai mutum yana zaune sai ya bugo waya ce a ƙara naira kaza, a ƙara naira kaza, a ƙara naira kaza. Kamar ƙasa ba shugabanci a cikinta. Ya zama rayuwar ta ci barkatai, kowa abin da ya ga dama zai yi. Mutane suna mutuwa da wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka cire masa tausayi da jin kai a zuciyarsa, an cire masa alkhairi duk gaba ɗaya. A hadisin da Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ruwaito, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Ku sassauta, kar ku ƙuntata, ku yi albishir, kar ku kori bayan Allah. Annabi rahama ne faɗi wannan. Me riba ka? Zan tara riba ta hanyar gallazawa, kuma annabin rahama yana cewa da kai yassiru wala tu'assiru. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah mai tausasawa ne, kuma yana son tausasawa a dukkan al'amura. Imam Bukhari da Muslim su ne suka ruwaito. Yayan wana masu girma, mai gallaza al'umma, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta, ka ji tsoron wannan addu'ar. Lokacin da Sayyidina Umar yana khalifa, kamar yadda Imam Malik ya nakalto a cikin Muwatta Malik sifili na biyu, a ƙarshe-ƙarshen Muwaɗɗa.